الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 12 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1442, wadda ta yi daidai da 28 ga watan 11, shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 14 a cikin tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin Suratu Tauba a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da lafiya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna kan aya ta 60, inna masadaqat. Mun karanta ta, mun fara tafsirinta, lokaci ya ƙure mana. Saboda haka a ran za mu sake karanta ayar, sannan mu sake dawowa kan tafsirin daga inda muka tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، والله عليم حكيم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Ita zakka kadai ga fakirai ce da miskinai da kuma al'amilina alaiha, masu aiki akan wannan zakkar, wato masu karɓota da masu rabata da masu rubuta ta da masu tattara ta, wato masu yin aiki akan zakkar. Wal mu'allafati qulubuhum, da kuma waɗanda wato ake a janyo hankalin, janyo zukatansu, wato ake sauƙaƙa zukatansu, ake tausasa zukatansu kansu musulunta idan zato yayi ƙarfin kan cewar za su musulunta. Wa fir riqabi, da kuma domin ‘yantar da wato wuyaye, ‘yantar da bayi. Wal gharimina, da kuma domin waɗanda ake wato ake bi bashi, wato domin biya ma waɗanda ake bi bashi bashinsu. Wa fi sabilillahi, da kuma a tafarkin Allah, domin taimako a taimaka ma waɗanda suke tsayuwa akan jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. Wa ibnis sabil, da kuma wanda yake ɗan hanya, wato matafiyi wanda guzurinsa ya yanke. Faridatan min Allah, ai wannan wato farilla ce da Allah ya farlanta, wato farilla ce daga Allah, Allah ya farlanta ta daga gare shi. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma Hakim kuma gwani ne. Mun ambaci alfuqara'u wal masakin a cikin darasin da ya wuce. Muna kan al'amiluna alaiha, masu aiki akan zakka. Masu aiki akan zakka ana nufin waɗanda suke aiki domin tara zakkar da kuma waɗanda suke raba ta a su kai ta ga waɗanda suka cancance ta. Saboda haka sharaɗin wannan ya zamanto mutum ya san wace dukiya ce ake ba da zakkarta, kuma ya san suwaye suka cancanci a ba su zakkar. Waɗansu sun tsayar da shi akan wannan, kuma shine mashhurin mazhabar Malik rahmatullahi alai, wato banda kamar waɗanda suke gadin zakkar, wanda suke an sa su a wato su yi gadin sto ɗin da ake tara kayan zakka, su waɗannan sai dai a ba su daga baitul mal, ba a ba su daga cikin zakkar ba. Duk dai wani aiki wanda ya danganci tara zakkar da rabata shi ake nufi, karɓar zakkar da bayar da ita. To an yi saɓani wannan a nan, menene hukuncin waɗanda suke a 'yan gidan Ahlul Bait, 'yan gidan dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An hana su cin zakka da sifar talauci da sifar miskinanci, in fakirai ne ko miskinai, Ba za a ba su zakka ba. To za a iya ba su aikin zakka domin a ba su daga cikin zakka? To abinda mazhabar Malik ba za a ba su ba, kuma shine mazhabar Imam Abu Hanifa, duk da Al-Qurtubi ya danganta cewa a mazhabar Malik za a iya ba su wannan aiki, amma abinda Khalil ya yi nassi kuma abinda Khalil ya faɗa shine ake fatawa da shi a mazhabar Malik, shine kan cewar waɗanda suke 'yan Banu Hashim ko da aiki suka yi na zakka ba za a ba su daga cikin zakka ba, don haka ba za a ba su aikin zakka ba. Kuma dalilin wannan hadisin Sahih Muslim na kisar Abdulmuttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdulmuttalib, ya ruwaito cewa mahaifinsa Rabi'atu ibn al-Harith, wanda ɗan baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ɗan al-Harith ibn Abdulmuttalib, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan Abdullah ibn Abdulmuttalib. To Rabi'atu ibn al-Harith ya je wajen Abbas ibn Abdulmuttalib, wato ya je wajen baffansa Abbas, ya ce masa ga waɗannan yara da Abdulmuttalib ɗana da Alfadl ibn Abbas ɗanka, samari ne, sun kai aure kuma ba su da kuɗin da za su yi aure, kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan mutane aiki, ya tura su su je su karɓo sadaka. To su ma waɗannan za su iya a tura su, ka zo mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam mu tambaye shi, ya tura su ma ya aika su ya ba su wannan aiki na karɓo sadaka da raba ta. In sun karɓo, su karɓo zakka su raba domin su ma su samu kuɗin da za su yi aure da shi. Sai suka haɗu da Sayyidina Ali. Kissa tana nan cikin Sahih Muslim. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce musu kada ku yi, ba zai yi ba, ba zai ba ku ba, ba zai ba ku wannan aikin ba. Suka ce ah, kai mu mun yi maka manaƙisa ne akan cewa kai ka zamanto sirikinsa, ya aura maka yarsa, ai bai maka munakisa ba, don me za ka yi mana munakasa? Kai ka ƙyale mu ma mu je. Ya ce to ku je. Sayyidina Ali ya zauna a masallaci ya kwanta yana jiran su je su dawo, ya san natija. Da suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Zainab bintu Jahash. Suka gaya masa, suka ce ya Rasulallah, mu ma fa majiya ƙarfi ne, za mu iya aikin nan na tara sadaka kamar yadda kake ba mu sauran mutane, mu ma ka ba mu, muna son mu yi aure. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru. Zainab bintu Jahash tana baya sai ta yi musu ishara, ku yi shiru, kar ku sake magana, ya ji. Sai suka yi shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku san cewa ita sadaka ɗin nan daudar mutane ba ce, ba ta cancanta ga Muhammad da Ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Muhaimiyata ibn Jaza'in, ya kira kuma Al-Harith ibn Naufal, ya kira su ya ce kai je ka aura ma wannan ‘yarka. Kawai kai je ka aura ma wannan ‘yarka, kai kuma je ka aura ma wannan ‘yarka. Sannan ya ce ma shi Muhaimiya shine mai kula da kuɗin humus, ya ce ka ɗauki daga cikin dukiyar humusi, ba sadaka ba, dukiyar humusi da aka samu daga ganimar yaƙi, ka ɗauka ka biya musu sadaki. To kaga wannan ai hujja ce cewa Banu Hashim ba a ɗaukan su aikin sadaka, ba a ɗaukan su aikin zakka, tunda abin da suka je nema kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su ba. Wannan kamar nassi ne akan mas'alar, kuma shine mashhurin mazhabar Malik. Saboda haka wannan shine sharaɗin su. Wal mu'allafati qulubuhum, da kuma waɗanda suke wato ake neman a janyo zukatansu ya zuwa ga addinin musulunci, suna ake cewa mu'allafun qalbuhu, wato wanda ake tattaro, wato ake karkato da zuciyarsa, a janyo hankalinsa, zuciyarsa ta nutsu, hankalinsa ya kwanta, ya ga cewar shiga addinin musuluncin nan alheri ne a gare shi. Akwai wanda idan aka ba shi wannan dukiyar to zai Wannan zai karkato da shi zuwa ga addinin musulunci. To wanda ya nuna wannan ana aiki ne da galibin zato, galibin zato wanda ake ganin bashi zakka za ta amfane shi wajen ta karkato da shi zuwa ga addinin musulunci, to ya cancanci a bashi zakka. Wannan shine kadai sifar da za a ba ma kafiri zakka. Amma talauci ba zai sa a ba ma kafiri zakka ba. An aka tashi raba zakka, ba za a ce wannan kafirin yana cikin talauci a bashi zakka ba saboda talaucinsa. Sai idan bashi zakkar duk idan bashi zakkar za ta sanya shi, in bashi zakkar saboda talaucin nasa za ta sanya shi ya karkata zuwa ga karɓan addinin musulunci, to sai a bashi, ba dan talaucin ba, dan a janyo hankalinsa zuwa ga shiga addinin musulunci. Wannan haka, wannan an yi ittifaki a wannan ta'arifin. Waɗansu sun fassara wal mu'allafatu qulubuhum da cewa musulmi ne sabon shiga addinin musulunci, wanda ana jin tsoron cewar rashin ta, wanda ake kwaɗayin cewa idan aka bashi daga cikin zakkan nan, wannan za ta ƙara masa tabbatar, za ta ƙara tabbatar da shi akan addinin musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da ganimar Hunain. Su Abu Sufyan ibn al-Harith da Uyayna ibn Mihsan, ibn Hisn, da manya-manyan sanadidu Quraysh waɗanda suka musulunta lokacin Fathu Makka. Cikin Ramadan aka yi Fathu Makka, suka musulunta cikin Shawwal aka je aka samu ganiman Hunain, ya raba musu dukiya mai yawa. Abu Sufyan raƙumi 100 ya bashi, raƙumi 100 diya kenan ko? Raƙumi 100 haka ya bashi. Ƙurtubi gashi nan ya ambato su kamar yadda Ibn Ishaq ya ambace su. Kaga Abu Sufyan ya bashi raƙumi 100, Hakim ibn Hizam ya bashi raƙumi 100, Al-Harith ibn Hisham ɗan uwan Abu Jahal ya bashi raƙumi 100, Suhail ibn Amr ya bashi raƙumi 100, Huwaitib ibn Abdul Uzza ya bashi raƙumi 100, Safwan ibn Umayya yana daga cikin manya-manyan Quraishi su ma waɗanda suka daɗe suna kafirci, ya bashi raƙumi 100. Haka zalika Malik ibn Auf da kuma Al'ala ibn Jariya, duk waɗannan ɗari ɗari ya basu, waɗansu kuma ya basu hamsin hamsin. Shine ha Al-Abbas ibn Mirdas da aka bashi kaɗan ya yi waƙa yana zambo, yana cewa yanzu za a sanya wato rabon waɗanda aka bashi, ya ambaci sunansu da Hisin da Habis, ai ba su fi shi jarumta wajen yaƙi ba, amma a sanya rabansa, wato rabon da aka rabon, wato a sanya rabonsu ya fi rabon da aka bashi. Yake wannan zamban, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yanke harshensa. Sai ya ce ku je ku yanke harshensa. Malam Abubakar, in kai ne ka ji wannan umarnin, me za ka yi? Sai a yanke harshen. Allahu akbar. Ana mu'allafatu qulubuhum, a janyo hankalinsu cikin musulunci, a je a yanke harshensa, a ƙara masa. Eh, kinaya ce akan me? Don a kashe bakinsa shine ma'ana ku yanke harshensa, wannan kwarmatan da yake yi ku sa shi ya yi shiru ya daina. Eh, shine yanke harshen. Malam Abubakar, ba ya sa wuka za a yi a yanke ba. Wato ku toshe bakinsa shine ma'ana ku toshe bakinsa. Ba shi Hausawa na suna faɗan toshiyar baki ba? To ai daga nan ne. Shine toshiyar baki, ya ce ku toshe bakinsa. To waɗannan yana daga cikin hikimar musulunci ta kan cewar wato akwai mutane waɗanda su abin da zai janyo su zuwa ga shiga addinin musulunci a kyautata musu ihsani, sai zuciyarsu ta taɓu. Ba kowa ne wanda ƙarfin hujjan musulunci za ta sa shi ya shiga addini ba. Kuma wannan ya nuna cewar ko da don wani abu ne na duniya Ba dan tsagwaron ilimi da imani ba mutum zai shigo addini, a bashi ya shigo. Ya shigo, idan ya shigo da wa'azi da jin karatun Alkur'ani, sai imanin ya shiga. Yanzu wani mutum da ya zo zai musulunta, ba ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba, ya ce, "Ya Rasulullah, amma ina da sharaɗi." Ya ce, "Me sharaɗinka?" Ya ce, "Sallah biyu kawai zan yi, sallah biyar ba zan iya ba, sallah biyu kawai zan yi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka musulunta, za ka yi sallah." Bai ce masa na yadda da sharaɗinka ba, bai kuma ce masa bai ba, a'a, in dai ba za ka yi sallah biyar ba babu musulunci. Sai ce, "Ka musulunta, za ka yi sallah." Wato kwatankwacin wannan ya faru ga wani malami, Sheikh Habibul Haddad, wanda na taɓa haɗuwa da shi, na taɓa ziyartar gidansa a Jidda. Yana da al'ada wata 6 yake tafiya, wato gaɓar tekun gabas na Afirka, na Bahar Maliya, ƙasashen Uganda, Tanzania da Kenya. Haka zai yi, yana bin su yana musuluntar da su. Wata 6 yake yi a can, wata 6 kuma ya koma gidansa Jidda. Haka yake duk shekara har ya mutu. To irin wannan zuwan, sai wata mace ta zo masa tana ɗama da irin kayan corporate ɗin nan. Kun san wato mace kayan corporate, ta sanya skirt mai tsawo da kuma ba lallai mai tsawo ba, da suit a kanta. Ta zo da shi irin ma'aikatan banki, kan ko fatala babu. Ta zo ta ce tana so ta musulunta, amma ba za ta iya barin waɗannan kayan ba saboda tana da aiki, ita kuma babba ce a ma'aikatarta. Idan ita kuma gaskiya ba za ta iya barin wannan ta rinka sanya hijabi tana zuwa aiki ba, kuma tana so ta musulunta. Sai ce, "Kar ki bar wani abu ya shiga tsakaninki da musulunci." Ta ce ita ba za ta iya ce, "Kar ki bar wani abu ya shiga tsakaninki da musulunci." Abinda kawai ya ta gaya mata kenan. Ta karɓi kalmar shahada a wajensa. Ta tafi tana zuwa wajen aiki haka, amma tana sanya a cikin jakarta, sai ta sanya hijabi. Idan lokacin sallah ya yi, sai ta samu a cikin ofis ɗinta ta sanya hijabinta ta yi sallah. In ta idar da sallah, ta ninke ta mai da shi cikin jaka. Sai tana zaune a cikin haka, wato tana haka, sai shekara ta zagayo, inda ya saba duk wata 6 yana zuwa. Da shekara ta zagayo ya je, sai ta zo ta gaishe shi, sai ya ganta cikin hijabi. Sai ce, "A'a, yaya aka yi kuma kike sanya wannan kayan?" Ta ce, "Ai tun da ka ce min kar na bar wani abu ya shiga tsakanina da musulunci, na karɓa. Da na karɓi musulunci, in zan je masalla, in zan je aiki, ga yanda nake yi." Ta ce, "Ina cikin yin haka, su da kansu inda nake aiki, shi shugaban wajen ya zo ya ce mun, na lura cewa addinin nan da kike da gaske kike yi, saboda haka mun baki dama ki rinka shigar da kike so, kina zuwa aiki, ba sai kin yi corporate ba." Shikenan ta watsar da corporate, ta rinka shigar a hijabi. To kun ga haka Allah jalla wa ala yake. In dai mutum zai shiga musuluncin ta kowace hanya ce, abinda zai sanya shi ya shiga, a bashi ya shigo. Ko da dan duniya ce, zai zo ya yi dan lahira. Saboda addinin musulunci haka yake, ɗabi'arsa imani haka yake. Kuma imani ba lokaci ɗaya ne yake shiga cikin zuci ba. Akwai wanda imanin yake shiga cikin zuciyarsa saboda hujja da burhani, amma ba kowanne mutane ne suke haka ba. Waɗansu abin da zai sanya su shiga cikin musuluncin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuma jin kunyarsa suke yi. Sukan ce, ai gaskiya da kunya irin abin da kai mana, a ce kuma ba ma kan hanyarka. Shi yasa kaga ai wannan mutumin, wani mutum da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya bashi, ya taimaka masa, ya bashi kyauta. Sai ce, "Kaga garken awakin nan da suke tsakanin duwatsun nan guda biyu?" Ya ce, "Gabaki ɗaya ka kora suna baka." Yana zuwa wajen mutanen garin sai ce, Ku musulunta, ai Muhammadu kyautar da yake bayarwa kyautar wanda baya jin tsoron talauci ce." To haka shi, to shi yasa wannan shine hikimar da aka ce wal mu'allafatu qulubuhum. To malamai sun yi saɓani, har yanzu akwai jinsin waɗannan da za a rinka ba su zakka, kafirai, dan su musulunta, ko babu su? Bayan ya tabbata a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana cewa musulunci Allah ya bashi buwaya, don haka babu buƙatar A rinka ba ma irin waɗannan daga cikin zakka don su shigo su ƙarfafa addinin musulunci. Izzar musulunci ta sanya duk wanda ma yake son ya zamanto kar ya kaskanta, musulunta zai. Saboda haka Sayyidina Umar ya wannan ijtihadi. To akan haka ne waɗansu suke cewa wannan kason ya ƙare, saboda haka in aka tashi kasa zakka kaso 7 za a bayar. Amma wannan ba shafa hukunci ba ne, don ijma'i baya shafa hukuncin nasi. Duk da abin da Sayyidina Umar ya yi ba a samu wani ya masa inkari ba, ana kiransa al-ijma'u sukuti, ijma'i wanda kowa ya yi shiru ya yadda da abin da Sayyidina Umar ya yi, bai kai ƙarfi bisa ijma'in da kowa ya ce wannan za a yi ba. To ko da ijma'i ne wanda yake ba sukuti ba, wanda kowa ya gani ya yi shiru bai saba ba, ijma'i ba zai iya canza hukuncin Allah ba, ba zai iya shafe aya ko hadisi ba. Da duniyar nan gabaki ɗaya musulmi za su haɗu a ce a yi referendum, a yi referendum a ce a ayar wala yubdina zinatahunna, kada mata su bayyana adansu. Yanzu matan musulmi lokaci ya canza, ana so a yi referendum, an ga ya dace matan musulmi su rinka bayyana gashinsu ko bai dace ba, a ce kowa ya ce ya dace matan musulmi su bayyana gashinsu, ba a isa a shafa wannan ayar ba. Da duk duniya kowane musulmi zai jefa ƙuri'a akan wannan, ba isa a canza hukuncin Allah ba. Saɓanin Kirista, kun ga su Kirista idan aka yi taro na fada-fada, abinda ake ce ma council, idan aka yi council na cocin Catholic, za su iya canza abin da ke cikin shari'ar Annabi Isa da aƙidarsu. Kun ga ai su suka yi wannan council ɗin, suka ce dukkan wata injila da aka rubuta ta ɓoyayya ce, ba ingantacciya ba ce, sai injilan nan guda huɗu. Ai ba su ne kaɗai aka rubuta a Najil ba. A Najil suna da yawa, da waɗansu ma da almajiran Annabi Isa ne suka rubuta, amma sai suka ce ba a yadda da su ba, wanda aka yadda da su kawai guda hudun nan. To wannan ba za ka samu wannan a cikin musulunci ba. Duk girman malamai, duk girman rawaninsu, duk girman alkebarsu, ba su yi wannan ba. Saboda haka abinda Sayyidina Umar yayi ba shafa hukunci yayi ba. Akan mas'alar cewar idan mutum yayi waƙafi ga jinsin waɗansu mutane, sai ya zamanto ɗaya daga cikin waɗanda yake jinsin waɗannan mutanen ne sun ƙare. Ya ce alal misali wannan waƙafi ne ga 'ya'yansa guda 'ya'yansa 10 da zurriyarsu, sai daga cikin 'ya'yan 10 ya zamanto babu shi babu zurriyarsa, kuma ana kasa shi kashi 10 daidai wa daida. Yanzu sun zamanto su tara kawai, ka san mutane tara ne, gida tara kawai za a yi, gida ɗaya ɗin ya riga ya ƙare. To yaya za a yi? Za a koma a rinka kasawa tara ne ko kuwa shi rabansa sai a mayar musu, rabansa yana nan sai a mayar su ma a sake ba su. To wannan shine suke same. To akan wannan matsalar ne waɗannan tun da babu su, sai ya zamanto kan cewar rabansu ya faɗi. Yanzu aka tashi raba sadakar za a raba ta kashi 7 ne maimakon kashi 8, ko kuma duk wanda ya zo da wannan sifar ba za a bashi daga cikin sadaka daga zakka ba, za a ba ma waɗanda yake da sauran sifofi guda 7 ne, ba don shafa hukunci ba ne. To amma shi ma wannan mafiya yawan malamai sun saba, kuma sun fassara abin da Sayyidina Umar ya yi, cewa ai wannan abin da Sayyidina Umar ya yi ya duba maslaha ne, kuma haka ya wajaba ga dukkan shugaban musulmi ya yi. Idan maslaha ta hukunta cewar kada a basu, kada a ba ma kafirai ko sababbin musulunta daga cikin zakka saboda wani dalili, ko don saboda akwai wani abu da ake yi da ake ganin zai wadatar da maslahar da ake nema ta basu ɗin, to a lokacin nan sai a ƙi basu. Amma idan maslaha ta hukunta kan cewar akwai buƙatar a rinka basu, to sai a basu. Wanda yake wannan shine ma mazhabar Malik, kan cewar idan da buƙata waɗanda ba musulmi ba wanda ake so a janyo hankalin su shiga addinin musulunci, sai a basu daga cikin zakka. Yanzu kamar yanzu sau da yawa za ka ga mutane, za ka ga mutum ya musulunta, amma wani Saboda rashin kulawa da shi, wannan yake sanya 'yan uwansa wanda ba musulmi ba su zo ko dai su ja shi ko su nuna masa duniya har ya karkata ya tafi ma ya bar addini. An samu irin wannan kyasa-kyasai da daman gaske. Ko yanzu kwanan nan akwai wanda ina Alhaji Sani yake gaya mu, wani wanda matarsa ta sa shi ya musulunta da shi da 'ya'yan, ba shi da lafiya. An samu an kai shi asibiti da taimakon waɗansu 'yan uwa daga nan Alfurqan. Aka kai shi asibiti, ya ɗan samu sauƙi, amma har yanzu sai ciwon nasa ya sake dawowa. 'Yan uwan nasa waɗanda ba musulmi ba sai suka zo suka ce da ya tura musu, saboda ganin irin wahalar da ya sha, abinda za a ci ma ya gagara, balantana na magani. Ya tura musu ya ce ga halin da yake ciki, suka ce za su zo su ɗauke shi, amma da sharaɗin za su tafi da shi har da 'ya'yan. To ita kuma matar tasa ta san cewa in suka tafi da shi, suka tafi da 'ya'yan, za su mai da shi Kirista ne, don ta san wahalar da sha kafin ya bar Kirista ya zama musulmi. Ce ta tabbatar haka zai faru, ba kuma shi kaɗai ba, hatta 'ya'yan ma za a mai da su Kirista. To a cikin irin wannan hali yanzu in kai mai kula da akwai dukiyar zakka a ƙarƙashinka, ba za ka iya mantawa ba ma da sauran don ka ba ma wannan, don a tsare imaninsa. Saboda haka mu'allafatu qulubuhum har yanzu suna nan, har yanzu suna nan. To sannan na biyar bayan wal mu'allafati qulubuhum wal gharimi, da waɗanda suke wato waɗanda suka ci bashi. Al gharimina wato na'am, wa fir riqabi, wa fir riqabi, da kuma a cikin wato ‘yantar da bayi, ‘yantar da bawa, wanda abinda ake nufi bawa, bayi waɗanda suke musulmi, wanda za a ‘yantar da shi, sawa'un saye shi a ‘yantar da shi ko kuma a taimaka masa ya fanshi kansa. To haka zalika a ‘yantar da ribataccen yaƙi, wanda aka kama shi a wajen yaƙi aka ce ba za a sake shi ba sai an biya kuɗi, sai an biya kuɗi sannan za a sake shi. Wannan ribataccen yaƙi kenan. ‘Yan kidnapping su ma za su shiga ciki? Na su ba asara ba ne ko? Su ba asara ba ne. Wato wanda ake nufi aka kama su a wajen yaƙi. To wannan batun yan kidnapping wannan yana buƙatar ijtihadin malamai na wannan zamani. Wal gharimina, da kuma waɗanda suke sun ci, waɗanda suke bashi yana kansu, a ba su abin da zai biya bashin su, amma shi ma da sharaɗin cewar musulmi ne. Ba za ka samu wanda yake ba musulmi ba ana bin sa bashi ya zo ya ce dan Allah a taimaka mun a biya mun bashi, a ɗauka daga cikin zakka a bashi. In ba musulmi ba ne ba za a bashi ba. Don ba musulmi, wato wanda ba musulmi ba baya cancantar zakka kamar yadda muka faɗa, sai saboda janyo hankalinsa zuwa ga addinin musulunci. Saboda haka wanda ake bi bashi dole ya zama musulmi, kuma shi ma dole ya zamanto ba Hashimi ba ne, ba daga cikin zuriyar, ba daga cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ba za a bashi bashi in daga cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma wannan wanda yake ake bin sa bashi, ko da yayi wafati, mutum ne ya rasu akwai bashi a kansa bai biya ba, za a iya ɗauka daga zakka a bashi, ba sai yana da rai ba. Don waɗansu suna cewa wai sai yana da rai, domin in yana da rai ne suna cewa wanda za a biya bashinsa daga zakka shine wanda in bai biya bashin ba za a ɗaure shi. To wanda ko ya mutu kaga ina yake ballantana a ɗaure shi. To sai suka ce shine don haka wanda ya mutu ba za a biya ba za a bashi daga zakka, in ana wanda ya mutu ana bin sa bashi ba za a biya bashinsa daga zakka ba. Wannan kaulin babu dalili akan ƙayyadewa, tunda Allah ta'ala ya cewa ya wal gharimina, yayi itlaqi bai ƙayyade ba. Saboda haka duk wanda ya mutu da bashi a kansa gharim ne, wanda ake bi bashi ne. Ko gashi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka malan faliwarathatihi wa man taraka dainan aw diya'an aw daya'an fa alayya wa ilayya. Wanda duk ya bar dukiya to wannan ta magadansa ce, wanda ko ya bar bashi Ko ya bar nauyi, yara waɗanda suke babu mai kula da su, nauye-nauye waɗanda babu mai kula da su, ya ce fa ilayya, to abin yana kaina, wa alayya, kuma haƙƙi ne a kaina. Saboda haka kaga daga baitul mali kenan za a biya masa. To baitul mali ko ya haɗa da zakka, don haka za a biya shi, amma kuma da sharaɗin cewar wato bashin da ya ci, ya ci shi ne ba domin ɓarna ba. Ba domin ɓarna ba. Ba kamar wanda yake ya je yana da akwai giya da yake karɓowa daga brewery ba ko daga wajen dila, aka je aka kawo ga bil ɗinsa, ya yi wata da watanni bai biya ba, ya zo ya ce sai a biya masa. A rama ai kaga wannan ba za a biya masa ba. Ba za a biya masa ba. Sai idan bashin da ya ci ba a cikin ɓarna ba ce, ba a cikin ɓarna ba. Amma idan abu ne bashi ne wanda ya ci wato domin ya kyautata rayuwarsa, ya ji daɗi, domin ya ji daɗi. Kamar ya ci bashi ya tafi umra da shi da 'ya'yansa, da shi da matansa da 'ya'yansa gabaki ɗaya su tafi umra, ba shi da halin, amma ya ci bashi ya tafi. To wannan za a iya biyansa daga zakka? Eh? Barna ce? Ba barna yayi ba, to za a iya biya. Na'am? Na'am? Wace mata? Na'am? Oh, wannan matar? Eh, tana nan insha Allah, ana ƙoƙari a ga yadda za a yi, a ga yadda za a yi insha Allah. Ita dai ta dage mijin nata kar ya tafi. An ce kuma ta tsaya a haka din. Kuma in Allah ya yarda abin da suke buƙata na taimako, in Allah ya yarda Allah cikin falalarsa Allah zai fuwace a bashi insha Allah. Haka zalika idan nufinsa shine cewa ya san ana ba da zakka don biyan bashi, sai je ya ci bashi ba na larura ba, ba na larura ba, yana da abin da zai wadatar da shi, amma sai ya tunanin kan cewa ya kamata ya tafi umra, bari ya ci bashi, in ya kasa biya ai akwai zakka, akwai zakkar da ake bayarwa, za a bashi sai ya biya. To ba za a bashi ba, ba za a bashi daga zakka ba. In ma ka bashi daga zakkar to ba ta yi ba, ka yi bashi sadaka, sai ka sake fitar da zakka. To sannan kuma amma da akwai sharaɗi gaskiya wanda yanzu ba a yi, wanda malaman malikiya sun sanya shi, sai idan mutum ba shi da wato rarar dukiya wanda idan aka sayar da dukiyarsa za ta biya masa bashin. Kama alal misali yana da gidaje kuma ana bin sa bashi, to kaga zai iya sayar da wani gida ya biya bashin, to ba za a bashi da zakka ba. Ko kuma yana da gida babba, gidansa guda ɗaya ne, duplex sama da ƙasa, bayan kuma da shi da iyalinsa ɗan gida two bedroom zai ishe shi. Saboda haka in aka sayar da wannan babban gidan aka sai masa gida two bedroom, sauran kuɗin za a iya biyan bashi, to ba za a bashi zakka bashi don biyan bashi ba, domin zai iya sayarwa ya zauna a cikin wannan ƙaramin gidan ya biya bashi. To haka zalika.
Sai ba zai iya biya ba, to sai mutum ya zura shi cikin zakka ya ce wai dan ya biya shi.
Ban ji ba.
Idan misali mutum yana bin wani bashi, sai ba zai iya biya ba, to da ya tashi fitar da zakkarsa sai ya shigar da shi.
Sai ya shigar da shi. To. A to in ya shigar da shi yana nufin kan cewa wai mutum ne yana bin mutum bashi, ba zai iya biya ba, sai shi mai kuɗin da yake bin bashin sai ya shigar da shi cikin wanda za su bashi zakka.
Wanda zai ba zakka.
Wa cikin wanda zai ba ma zakka.
Dan ya biya shi.
Dan ya biya shi bashi. Zamiya yayi ko ba zamiya yayi ba? Sun haɗa baki? Ya sharɗanta masa? Eh? Bai sani ba ma. A to shi ke, to ya bashi kuɗi, in ya ce ba zai biya shi ba fa, ya ce ai ina da abin da ya fi bashin ka.
Yawwa, shine. Ƙwarai kuwa.
Eh? Zamiya kenan, shi ya ce zamiya kenan. Sai ya gaya masa ya ce to kaga na fitar da zakka, na fitar da zakka, na saka a ciki, Ina bin ka bashin miliyan 1, na biya maka wannan bashin da zakkar da na fitar. Shine zamiya kenan. Ba ta yi ba. Ba ta yi ba. Ko kuma ma akwai ma sura in suka haɗa baki, in suka yi tawadu'i suka haɗa baki, zan fitar da zakka zan saka a ciki, amma da sharaɗin cewa in na baka bashi na zaka biya. An fahimta? Wannan tawadu'i kenan. In na baka zaka biya ni. Kaga sun yi ittifaki kenan. In na baka zaka biya ni, to wannan shi ma surar babu saɓani a cikin mazhaba cewa ba ta yi ba. Surar da ake taraddudi a kanta shine wato shine mutum ka bashi wanda kake bi bashi, wanda take bi bashi, wanda kake bi bashi sai ka bashi zakkar. Kana bashi zakkar, sai kana bashi sai ka ce to bani bashi na da nake binka, ba tare da kun haɗa baki ba. Kana bashi sai ka ce to bani. To a wannan surar zakkar ta yi ko ba ta yi ba?
Ta yi, saboda ta zama mulkinsa, zai iya cewa ba zan bayar ba.
In ya bayar ɗin fa, in ya ce ba zai bayar ba, babu shakka ta yi, ko ba haka ba? Idan ka ce to ga zakka miliyan 1, to ba ni bashi na, sai ce a'a akwai wani bashin da ya fi naka. Wannan ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, saboda bai mayar ya karɓa ba. Amma a'a ba murɗewa a ɓata ba, ya za a murɗe a kwata, ai ba dawa ba ce. Yana bashi ga miliyan 1 zakka, ba ni bashi na, sai ce to ya za a yi, ta leƙo ta koma ga bashinka. To wannan ta yi ko ba ta yi ba? Eh? To a wannan ne ya ce taraddudun. Akwai taraddudi tsakanin malamai saboda babu nassi daga mutaqaddimina. 'Yan baya sun yi taraddudi, 'yan baya sun yi taraddudi akan wannan matsalar. Ashhab ya ce za a iya yi, sauran malamai kuma suka ce a'a ba za a iya yi ba. Saboda haka na'am?
Kamar yana kusa miliyan 1.
Eh.
Ya bashi ya ce ba ni, sai ya ce a zan baka 500,000 kuma zan riƙe 500, shi ma wannan zakar ta yi.
Ban ji ba.
Yana kusa miliyan 1.
Eh.
Sai ya bashi zakar miliyan 1. Sai ya ce to biya ni kuɗi, sai ya ce a ba zan iya baka miliyan 1 ba, sai ya bashi 500,000, ya ce ga 500,000 zan cika ma alƙawari. Zakar ta yi wannan.
Ya ce to wato bai biya ga baki ɗaya ba. Sai ya ba da wani abu bai ba da sauran ba. Ya ba shi rabi ya riƙe rabi. To wannan zakkar ta yi ko ba ta yi ba? Zakkar ta yi, don ya nuna kan cewar ya ba shi ya mallake shi, ya mallaki wannan dukiyar kuma ya yi amfani da ita domin sauke bashin da ake binsa.
Wanda ya ci bashin mota za a iya yi.
Wanda ya ci bashin mota? Bashin mota barna ce? Ai wato wanda ya ci bashi dan barna shine ba za a bashi daga zakka ba. Ko wanda ya ci bashi dan ya nemi zakka ya samu biyan bashi. Amma wanda ya ci bashi ko dan ya wasa'a ma kansa ne, saboda yana fatan cewar akwai wani ciniki da ya kusan fadawa, ko akwai wata kwangila tana nan tafe. Irin dai yadda dai mutane dai kowa ka san yadda mutum yake tsammani, yana tsammanin samu babu tabbas. Tun kafin samun ya zo sai ya fara kamar samun ya riga ya zo ne, har ya canza rayuwarsa. Idan mota yake shiga, in mota yake shiga yar abin nan yar kwatano, sai ya ce sabuwa kar zai ɗauko, saboda yana tsammanin zai samu. To wannan za a iya bashi daga zakka. A'a, za a iya bashi, ana magana ya halatta a bashi da a biya masa bashin daga zakka. Ai wannan idan ai duk sauran sharaɗin suna nan kan cewa sharaɗin a ba mutum bashi da zakka ya zamanto bashi da kayan da za a sayar a biya masa bashi. Ai duk ana wannan maganan ne. Idan mutum ya ci bashi bayan yana da wadatarsa, ya ci bashi saboda yana ƙaunar samu sai bai samu ba, to wannan ya halatta a biya shi daga zakka. Amma wanda ya ci bashi bayan yana da wadatarsa, ya ci bashi don ya wasa'a ma kansa, Saboda yana ƙaunar ya karɓa daga zakka, to wannan ba za a bashi ba. In ya san cewar yana cikin list ɗin waɗanda cikin Ramadan ake sa shi a cikin list ake bayar shi bashi, saboda wannan ya ce bari ya je ya ci bashi, amma ya san ba wai don fakirancinsa ake bashi ba, ya san cewar yana tsammanin cewa zai je ya faɗa cewa fa yana jin bashi, yana da bashi a biya masa. To in ya yi haka ne dalilin cin bashinsa, aka san wannan manufar tasa, ba za a bashi daga cikin zakka ba. Na'am, ai akwai ƙara'in, ana aiki da ƙara'in, shi yasa aka ce za a gaskata shi idan ya faɗa. In ya faɗa kan cewa wannan bashin da ya karɓa ya karɓe shi ne ga dalilinsa. Idan babu wannan abin da za ka gaskata shi da shi, za ka sanya tuhuma, to ba za ka bashi ba. Na to sannan haka zalika bayan walgharimina wa fi sabilillah, da kuma a tafarkin Allah. Tafarkin Allah a nan ana nufin jihadi, shine wanda za a bashi a dukiyar da za ta sai masa kayan yaƙi, ko kuma a ɗauki nauyin iyalinsa bayan ya tafi yaƙi, ko kuma a sai masa, a bashi guzuri na tafiya ya jihadi fi sabilillah. Wannan su ma ana basu daga cikin zakka. Wannan shine masrafin kawai fi sabilillah. Duk inda ka ji an ce fi sabilillah a cikin Alkur'ani, jihadi ne. Waɗansu malamai sun wasa'a, sun sanya aikin hajji a cikin fi sabilillah, cewa za a iya ba mu mutum daga cikin zakka don ya sauke hajjin farilla, wanda bai taɓa hajji ba a bashi daga cikin zakka don ya hajjin farilla, kamar yadda yake a mazhabar Ahmad ibn Hanbal. Kuma ya kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu waɗansu sahabbai wato raƙuman sadaka su hau kansu su je su yi aikin hajji. Saboda haka ya ce wannan yana daga cikin fi sabilillahi. Amma Malik bai yadda da wannan ba, ya tsaya akan jihadi ne kadai. Kuma wannan tawassu'i ne a cikin abin da Allah shine ya raba. Haka zalika Imamu Shafi'i an ruwaito cewa dukkan wani aiki na taimakon addinin Allah yana cikin fi sabilillah. Saboda haka za a iya ba da zakka domin a gina, wato a gina makarantu, domin a gina wurin da ake taruwa ake ibada, domin gina masallatai. Ya kamata a ba da zakka domin masu fita wa'azi su je su yi wa'azi da sauransu. Sun wasa'a duk akan wa fi sabilillah. Amma Malik ya takaita shi akan jihadi a tafarkin Allah, kuma wannan shine aula. Idan mutane za su taimake addinin Allah ta hanyar taimaka ma masu da'awa da gina makarantu, su yi daga sadakarsu ko su yi da waƙafi, amma kada dukiyar zakka su yi da shi, saboda al'asul shine kan cewa zakkarka ba ta yi ba sai in ta ka tabbatar ta shiga cikin wannan asnafu thamaniya din. Kana da tabbas cewa idan jihadi ne ya shiga, amma kana shakka akan cewa abin da yake ba jihadi ba, kamar gina makaranta, kamar ɗaukan nauyin masu malamai da biya musu albashi na masu da'awa da masu malamai, ya shiga ko bai shiga ba, akwai shakka. To al'asul baqa'u ma kana ala ma kana, sai ka tsaya akan abin da baka da shakka, ka bar abin da kake da shakka akai. Shi wannan babu shakka aikin alheri ne, to kai amfani da wata dukiyar ba ta zakka ba kai da shi. Wabni sabil, da kuma wanda yake guzurinsa ya yanke, ɗan hanya, ko da kuma wadaci ne a garinsa, ko da mawadaci ne a garinsa, ko da zai iya samun bashi a garin da yake, domin shi kansa neman bashin ai akwai kaskanci. Don haka ya karɓi zakka aula gare shi bisa ya bijirar da kansa ga kaskancin neman bashi, ko da mawadaci ne kuwa a garinsu. Na'am.
Malam, wajen ba da zakka nan, wannan bayanan suna nuna muhimmancin fitar da ita. To amma wasu na ga suna sukan kamar ƙari.
Suna me?
Kamar za ka fitar da zakka, wanda suke cewa kullu ma zada minal musharri'ina
Na'am.
Kullu ma zada minal musharri'i fala khaira fi. In ka zo ba da zakka, kamar za ka ba da ta kama miliyan 1, sai ka ba mutum 1,200,000 a bisa ihsani, a ce wannan ƙarin bai halatta.
A'a, ba zai a ce bai halatta ba, saboda idan ka ba shi ƙari, wai mutum zakkarka miliyan 1 ne, Sai ka ƙara da miliyan da 200,000, ka bashi miliyan 1 da 200,000, babu laifi. Ka haɗa zakka da sadaka, menene aibinsa? Babu aibi. Na'am? A'a, zakka da sadakar tatawwu'i.
Wani Abdurrahman bin Hassan da na karanta littafin shi, Qurrat Uyunil Muwahhidin. Shi bayani.
Me hujjarsa?
Wai ya ce ka tsaya inda Allah ya tsaya.
A'a, ai baka ƙetare abin da Allah ya ce ba. Wannan zakka ce, wannan sadaka ce. Babu dalili da za a ce, ni ban ga dalilin rashin halancin haka ba. Zakkar da kai daban. Zakkar da kai daban, cewa wannan tatannu'i ne. Ka ce za ka bayar da sama da abin da aka wajabta maka, wannan tanattu'i ne. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'an min tamr, ka bayar da shi, amma ka ƙara akan haka, wannan zai zama to tanattu'i, kana ganin kan cewa kamar sa'i din ba zai haka ba, amma ko shi idan ka hada da sadaka yayi. Maimakon kasancewar buhun shinkafa akwai akalla kwano, akwai akalla akwai buhu irin na 50 kg ɗin nan, ka san akalla akwai kwano 15. Kai ka a ce ma kawai haka, a ce ka san kwano 17 ne, sai ka ce to shikenan bari kawai mu mutum 15 ne a wannan gida, to maimakon in ba da ainihin kwano 15 din, na ba da buhun gabaki ɗaya, kwano 15 namu ne, sauran kwano 2 kuma sadaka ne, babu laifi akan wannan. Abin da yake zaka bayar kana ganin kan cewar kamar a wannan ai yayi kaɗan, bari a ƙara da wannan, shine wannan ƙasar ɗin ne ba a so. To daga cikin masail ɗin da suka zo akan wannan wanda malamai suke ambato, ya kamata mu ambace shi a nan a cikin gaggawa, shine matsalar wato a batun in mutum ya tashi ba da zakka, akwai jinsin da koda sun cika wannan sharaɗin ba zai ba su zakka ba. Su ne wanda ciyar da su ya lizimce shi. Duk wanda ciyar da shi ya lizimce ka ba za ka ba shi daga cikin zakkarka ba. Waye ciyar da shi ya lizimce ka? Su ne alwalidan, mahaifi da mahaifiya, walwalad da ɗa, ɗa wanda yake shi kuma bai wadata daga gare ka ba. Ɗa wanda bai wadata daga gare ka ba shine ɗa wanda ba zai iya neman abinci da kansa ba, wanda ba zai iya neman abinci da kansa ba. Duk da suna iyakancewa da balaga, cewa idan yaro ya balaga in namiji ne to ciyar da shi bai hau kanka ba, ɗaukar nauyinsa bai hau kanka ba. Amma as-sahih shine har ya zamanto ya wadatu ga barinka, ka ba shi yadda yake zai iya. Yanzu ka ce yaron da ya balaga ɗan shekara 15 ɗan JS, ka ce je ya nemi abin da zai ci, ai ka ɗauko hanyar ɓaci, ka ɗauko hanyar ɓata tarbiyya. Dole nauyinsa yana kanka har sai ya samu ƙarfin da zai zamanto ya wadata ga barinka, ya samu aiki ko ya samu sana'a da yake yi. In mace ce kuma har sai an yi mata aure ta tare a gidan mijinta. Idan ba a yi mata aure ba, komai girmanta, komai albashinta, ciyar da ita yana kanka. Sai dai in ya zamanto cewar tana da dukiya ta kam wadda za ta ci daga gare ta, to a nan kai kuma kana da buƙata, kai kuma baka da wadata, to za ta iya ci, za ta iya wadatuwa daga gare ka. Haka zalika matar aure, ita kuma matar aure komai kudinta, komai kudinta dole ne ka ciyar da ita. To waɗannan ba za ka ba su zakka ba, ba za ka ba ma mahaifinka ba, ba za ka ba wa mahaifiyarka ba. Domin ai kai me yasa aka ce ka ba da zakka? Ba don ka zamanto mawadaci ba, ka wadatu. Wane ne wanda yake wadata? Shine wanda yake bayan ya biya bukatun, ya gama biyan bukatunsa ga baki ɗaya, yana da rarar dukiya da har ta kai nisabi. To amma wanda yake yana da iyaye, ya wadata, yana da abin da zai ci da inda zai zauna da kuɗin magani nasa da na matarsa da na 'ya'yansa, amma mahaifansa su kuma ba su da abincin, to dole sai ya ɗebo daga cikin wannan dukiyar tasa ya wadata su. Dole ya wadata su. Idan har bayan ya wadata su ya zamanto yana da rarar dukiya da zai ba da zakka, to shine zakka ta hau kansa. Idan a hanyar wadata su nisabin ya ragu, aka ce to ka ba su, Sai to ai na ba su ba zan iya fitar da zakka ba. To wai ce ka fitar da zakka bayan kana da wannan nauyi? Saboda haka kaga shi yasa ba zai yi ma'ana ba a ce ka ba ma mahaifanka zakka saboda sifar talauci. Dan in su talakawa ne, kai kuma mawadaci ne, wajibi ka wadatar da su da wadatarka. Sai sun wadata da wadatarka kafin ka fitar da zakka. Idan bayan ka wadata su da wadatarka still ka zamanto mawadaci, to sai ka ba da zakka. To kaga yayin da ka tashi ba da zakka, su mabukata ne? Eh, mabukata ne? Ya na ji ba kun yi shiru. Ba mabukata ba ne, sun wadata da wadatarka, ka wadatar da su. Saboda haka da wani dalili za ka ba su zakka bayan sun zamanto mawadata? To shi yasa wanda duk ciyar da shi ya hau kanka ba za ka ba shi zakka ba. To amma mace za ta iya ba mijinta zakka? Za ta iya ba mijinta zakka? Za ta iya ba shi, don ita ba ɗora mata ta wadata shi ba. Mace za ta iya zamantowa wadatacciya, mijinta fakiri, domin nata nata ne, nasa kwa nasu ne. Eh, saboda haka zai iya zamantowa ita tana da wadata, shi kuma ba shi da ita, shi kuma fakiri ne. Saboda haka sai ta bashi. Shi yasa Zainab matar Ibn Mas'ud ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai a Abdullahi ibn Mas'ud abin da ke hannunsa kalilan ne, ga iyali, ni kuma gashi ina da wannan dukiya da na fitar da ita ta zakka, zan iya bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki mata ki bashi, hiya sadaqatun wasila, sadaka ce da sada zumunci. Sannan mun ambata cewa gwargwadon abin da ake bama a fakiri shine abin da zai wadatar da shi na abincin shekara ɗaya, da miskini ma abin da zai wadatar da shi na shekara ɗaya, ba a bashi yar 5,000 10,000 ba, abin da zai wadata shi. A wanda ku ake bin sa bashi, a bashi gwargwadon abin da zai biya bashinsa. Inda za ka tattara dukiyar gabaki ɗaya ka bashi, in ta yi zakkar ta yi, inda ita ce za ta biya bashinsa. To sannan inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, duk da wannan lam ɗin ne, wato sadaka ana sarrafar da ita gare su. Wa fir riqabi, kuma ana sarrafar da ita wajen yantar da bayi da wajen biyan bashi. To wannan ya ƙarfafa cewar maƙsudin sadaka na waɗancan su ne ta zamanto ga maslaharsu, fakirai da sauransu su ne za su ci. Amma waɗannan wanda aka ambata shine fir riqabi wal gharimina wa ibn sabil, abin da ake bayarwa don waɗansu da za su amfana da wannan ne. Shi ar-riqab, waɗanda suka mallaki wannan bawan su za a bama, kaga ba shi zai ci ba. Wanda ake bi bashi, wanda mai bashin shi za a biya, ba shi ba. Saboda haka wanda ake bi bashi zai zama to kamar ta leƙo ta koma ne, ya ga kuɗi sun zo amma sun tafi wajen biyan bashi, sun tafi wajen biyan bashi. Haka zalika wabni sabil, shi ma za a ba ma waɗanda yake za su ɗauki nauyin sha'anin harkar komawarsa gida ne. To sannan menene hikimar ambaton wannan ayar da bayanin waɗannan hukunce-hukunce a tsakankanin magana akan abubuwan da munafukai suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa'idar kawo wannan hukuncin a nan don a nuna kan cewar su da suke aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan bai ba su sadaka ba, ai ba su cancance ta ba, domin ga bayaninta, ga waɗanda aka ce a ba mu sadaka suna cikin waɗannan. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su ba, bai ba su ba ne saboda ba su cancanta ba, da cancantar da Allah ne ya bayyana ta. Shi yasa Allah ya bayyana wannan hukuncin a nan wajen. Akwai hikima a cikin kawo bayanin a nan wajen, domin me? Domin a tsarkake janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga dukkan wani mai suka ko mai aibi ko mai zargi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sha'anin dukiya, in kana mu'amala da ɗan adam akan sha'anin dukiya sai kayi a hankali, sai kayi a hankali. Ɗan adam wato komai matsayinka, in dai akan dukiya ne kai hankali da shi. In akan dukiya ne kai hankali da ɗan adam, saboda kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi mutum ga wajen san dukiya, san alherin duniya mai tsanani ne. Saboda haka abin yana buƙatar wato dukkan abin da zai ɗauke zuciya daga wani mummunan zargi. Shi yasa aka kawo wannan bayanin a nan wajen.
Don Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma sai mu tashi ayar da take bi. Amma dai wannan mun yi bayanin hukuncin na zakka domin abu ne wanda ake buƙatarsa, don ko abu ne wanda yake yana shafar mutane da dama wanda suke fitar da zakka da wanda ma suke ganin sun cancanta. Amma dangane da wace dukiya ce ake ba da zakka da sauransu, wannan tun lokacin da muka yi Suratul An'am mun yi bayanin jinsin dukiyoyin da ake bayarwa. Allah maɗaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.